الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم واقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A godiya ta tabbata ga Allah wanda ya nuna mana wannan lokaci kuma ya haɗa mu wannan wuri domin haɗa ƙarhi da ƙarhi da manufar guduwa tare da kuma tsira tare. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yace ɗayan ku bai imani na gari ba sai sa'ad da ya kaso ma ɗan uwa ne irin abin da ya kaso ma kai ne. An ce sanadiyar wurudin hadisin, wani mutum ne ya taho fada ko majalisar manzo sallallahu alaihi wasallam yana fatawa da tambaya, yana sa a koya mai wanda aka zina. Ha, sai mutane sun kai meta, kowa na tambayar sallah da azumi da zakka. Sai manzo Allah ya ce a ku ƙyale shi, ba fatawa ya taho yi ba. Yace mai ka? Yace na'am. Yace zina ga da kaka cewa kaka tambaya a koya ma wanda za in haka iya za ka yi da ɗiyar wani ce, ko za ka yi da matar wani, ko za ka yi da mahaifiyar wani. Don Allah, don girman Allah, kana son a yi zina da ɗiyarka ko matarka ko mahaifiyarka? Ya ce ya manzo Allah, ban so. Sai ya kawo mai wanga hadisi, ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai imani na gari ba sai sa'ad da ya kaso maka ga dan uwa ne irin abin da ya kaso maka ne. An ce da ƙarshe manzo sallallahu alaihi wasallam sai wata addu'a ta musamman ma ya shahi ƙirji ne, har tunanin zina ya hita da cikin zuciyar wannan mutum sallallahu alaihi wasallam. Sani na in ba a mance ba, nan mun gabatar da lakcoci da dama. Daga ciki akwai kurakuran da sun ka zama gama gari wajen rabe-raben gado da hanyoyin gyaran su. Na rubuta musu littafai har uku. Akwai dan uwan nan mai matsala da jin littafi haka dan kasa, akwai da larabci nisa mai al'akhul mash'ub, sannan kuma nisa mai bid'ul mawaris. Duk littafin da na rubuta shi na magana akan sunna ta gado, amma shi ko bid'ul mawaris, kaga akasin wancan kenan. Sannan mun yi ba koyo shi aka gadar da namiji kasan mace biyu. Waɗanga dai kamar ɗaya ne daga cikin ayyukan da santan mu taka gabatarwa ta koyar da ilimin gado. Akwai gabatar da maƙaloli ko ƙasidodi akan ɓangarori daban-daban. Sannan akwai abin da ya shahi kaga gabatar da seminoni domin amfanin ɗalibai, malamai, limamai, alƙalai da lauyoyi. Sannan akwai ansa fatawoyin magada da sauran jama'a akan koyarwar littafin Allah. Sannan akwai rubuce-rubuce da ta kai na ƙashin kanta da kuma shuruhu na wasu littafan magabata. Santan mu ba ta kasa littafi 54 wanda ta rubuta da hannunta, Larabci, Turanci da Hausa. Sannan akwai wani memory card wanda ga ciya faɗi ne na Mala Aliyu, suna ne Gado Tsakanin Jiya da Yau. Duk karatun da muka yi na shekara 6 in ka zo kana samu ne, muna yi muna updating. Kaga kila yanzu wanda ya same bayan wata guda, in ya samu na yau, to na yau ya hi na wancan. Wanda ya samu na yau, in ya tafi gobe, kaga sai ya zanna gobe ya yi. Sunan mamarin Gado Tsakanin Jiya da Yau. Sannan muna da wani platform wanda muka buɗa, suna ne Gado Tsakanin Jiya da Yau shi ma. Duk inda muka gabatar da program yanzu an ga da mun tashi zuwa an jima zan sake shi insha Allah. Na Sakkwata ya samu, na ina ya samu, duk wanda a ciki. To sannan daga cikin ayyukan da santan muka yi akwai raba gado, matuƙar dai magada sun cika sharuɗan da santan muka ginɗayawa. Sannan akwai ba da shawarwari ga masu rabon gado da alƙalai, ganin cewa dai an yi taka tsantsan wurin ganin an hannunta ma kowane mai gado hakki ne, da kuma tsoratarwa akan taɓa kayan marayu. Kakkamance duk laihi laihi na, amma cin dukiyar marayi kaga ta himu ne. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Aikin santan mu na takwas shine duk sa'ad da an ka danna haƙƙin wasu marayi, muna tare da wasu ƙwararrun lauyoyi da kuma alƙalai masu iya matsa duk wanda ya ci kayan marayu insha Allah. In an kai mana reporting, kaga mukan tantance mu ji a gaskiyar magana, sannan ɗaya mu ce ɗaya shi koma gehe, za mu an so mai kaya ne insha Allah. Ya mu bayan Allah, lakcan mu ta yau shine kaka tare da sauran magada wurin gado. Mas'alar kaka mas'ala ce mai nauyi. Bana bayan sallah wadda mun ka saba mukan gabatar da kamar goron sallah. Bara na ware lakta 20 wadda nace za mu yi wurare daban-daban. Amma biyan ɗaya mun kai, sai na ga ɗalibai ba su ba da haɗin kai. Waɗanda an kai da su yau ba su za a yi da su gobe ba, Na gobe ba su ne jibi. Kaga dai manufar da aka san a cimma, kaga dai ba ta samu. Shi sa biyar ɗaya mun kai, kuma mun yi rekodin su, suna nan, na kai su wani wuri na adana. To bana ma ni tanadi 10, amma duk 10 mun yi su. Sani na masallacin Anguwar Rogo mun yi kurakuran da sun ka zama gama gari wajen rabe-raben gado da hanyoyin gyaran su. Ita ko ta yau kaga aljaddu sahihu wal ikhwatu wa sa'irul warasa. Na yi takiki ni ta ma'aikatar shari'a, ni ga alƙalin alƙalai na jiha. Mun ka gaisa, ni ce Allah ya taimake mai shari'a. Mu a tare da mutane ko mu a tare da kila ƙananan ma'aikatan ku. Akwai wata gaba cikin gado mai sarƙaƙiya. In kun raba gado sau 1000 sai kun yi kure 1000. In kun ka raba gado sau 1000 cikin wannan matsala sai kun yi kure 1000. Kuma inda matsala take sai mutum shi yo kotun ya ce mai makutasar ya ce haka nan, kuma innahu bari'un. Ba shi ba shi walla ba haka shi kaɗai ba. Shine kaka da ƴan uwa da sauran magada. In dama na samuwa ya tattara min duk alƙalan jihar Sokoto. Ya yi min alƙawali tun sannan ya sa wani kwamiti mai ƙarfi. Sannan kuma mun ka to mun ka zauna mun gabata duk wanda a cikin platform ɗin nan namu na gado tsakanin jiya da yau kaga ya gani. Na rubuta na ce wa galaktawa da haɗuwa tsakanin mu da duk alƙalan jihar Sokoto. Kuma gwargwado dai kaga an riga an haskaka. Ya mu bayan Allah, ga kasida na hannuwan ku, shahi uku gare ta, shahin harko kwaba. Ga wannan kwaba akwai lamba ta wadda ta ƙare da 7040 da ita nika WhatsApp. Duk wani wanda ka WhatsApp to wannan lamba shi amfani da ita. In ya shiga zai gani na, ya ce min shi na wane wane cikin ɗalibai ko ma mun Malam Usman yana sa a sa cikin group ɗin nan na koyar da gado, insha Allah zan sa shi. Amma in ba ta guda gare ko na turo sako bai gani. To sannan zaka ga shahi na biyu na kawo ta da Larabci, shahi na uku kuma na fassara ta da Hausa saboda amfanin kowa. Ya mu bayan Allah, in an ce kaka, in kun ka buɗo shahi na farkon ko na biyun, za ku ga aljaddu. Wanga kayan rubutu naku, bari in canza wani in gani. Yawa, in an ka ce kaga aljaddu, malaman gado sai suna ce mai aljaddu sahihu. A fassara min aljaddu sahihu. Aljaddu sahihu, a fassara min kalmar ingantaccen kaka. To shi ko baban mama ce mai suka aljaddul fasidu. Ka fassara min aljaddul fasidu. Aljaddul fasidu. Eh, fa alifun lamun fa'un alifun sannan sinun dalun, alfasidu. Yawa, fasidi. Yawa, bilfa. In sun ce aljaddul fasidu ana nihin kaka wanda bai gado. Mutum na haihuwa mama ka yi magana fasadu gare. Sannan shi ko aljaddul sahihu ana nihin kaka wanda ka gado. Baban baba ko baban baban baba ko baban baban baba a cimma Annabi Adamu alaihi salam. Sannan na rubuta mai littafi, na same suna Aljaddu Sahihu wal Ikhwa. Na to da wasu yan kwarori nan, ba mamaki wasu su samu. Ko tana tsuwa ko a dan rage tsuwar. To za ku ga kamar wanda kun ka ga na kasa, shi aljaddu yana da yanayi guda uku. Na farko, ma'a gairil ikhwati, sa'ad da an ka rasu an ka bar kaka da duk wasu magadan da ciki babu dan uwa. In malaman gado sun ce al ikhwatu, Qur'ani duk ya faɗe su. Akwai Suratul Nisa aya ta 11, ya ce fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi sulusu, amma fa in kana lahu ikhwatun, in ko mamaci yana da ƴan uwa, fali ummihi sulusu. Nan Qur'ani yana nihin ƴan uwa na uwa ɗaya uba ɗaya, da ƴan uwa na uba ɗaya, da ƴan uwa na uwa ɗaya, maza zalla ko mata zalla ko gangami. Amma in ka tafi Suratul Nisa aya ta 12 inda cewa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'a walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus, amma fa in kanu aksara min zalika, in ƴan uwan suna da yawa, fa hum shuraka fi sulus. To nan Qur'ani yana magana ƴan uwa ƴan dahun ciki waɗanda uwa ɗaya kun ka gama da su. Amma in ka koma Suratul Nisa aya ta ƙarshe inda ce fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an, sai ce fa lizakari misl hazil unsayni. Qur'ani shina magana ƴan uwa na uwa ɗaya uba ɗaya, in ba sunan ƴan uwa na uba ɗaya. Ko buƙatar mai karatun gado ya iya bambanta alif da lam. In ba haka ba sai ka ja nasi out of point. To abin da nake son in ce nan, sa'ad da duk an ka samu kaka ma a gairul ikhwati, tare da duk magadan da ba ƴan uwa ba, wanga shi a hali ne na farko. Sannan hali na biyu, ma al ikhwati faqat, mutum ya rasu sai ya bar kaka da ƴan uwa kawai, ƴan uwa na uwa ɗaya uba ɗaya, ko na uba ɗaya kaga ko na uwa ɗaya, duk su duka dai kaga sunan su kaga al ikhwatu. Sannan hali na uku inda aka barin aljaddu ma'al ikhwati, tare da ƴan uwa, Wasa'iril warasati, da sauran magada. Ina sa ran ga sunan duk gaba gare ku, kaga mun sa. Wanga shi asabo ko a dan buɗa min shi in gani ya hita. Ya mu bayan Allah. Aljaddu ma'a ghairil ikhwati, malaman shi na duniya sun yi ijma'i sun ce huwa kal abi, kamar uba yake, huwa kal abi, kamar uba yake, illa fil umariyataini, sai dai ga wani kisa aka ce ma umariyataini. Kun san baba shi na gado bil fard, yana gado bit ta'asibi, yana gado bil fard wat ta'asibi. Dama magada sun kasu kashi huɗu: akwai masu gado da farilla kawai, akwai masu gado da asibci kawai, akwai masu gado da farilla da asibci amma ba su da hurumin game su. Sannan akwai irin baba da jadda waɗanda suna gado da farilla, suna gado da asibci, kuma suna 3 in 1, duk sai su game su. To malaman duniya sun ijma'i in an kabar aljaddu ma'a ghairil ikhwat, sun ce huwa kal abi illa fil umariyataini. Mi a halin uba? Ga sunan guda uku, bari mu kawo su. Na farko, inda baba ka gado bil fardi, da farilla. Rajulun tuwfiya, sai ya bar ibnun, sannan sai ya bar abun. Nan ne kowa ya sani abin da Qur'ani ya ce: wali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu waladun. Saboda haka baba ne yana da 1 bisa 6. Saboda haka za mu kasa dukiyar mu shidda, sai mu ce shidda cikin shidda ta shiga sau ɗaya, shidda an ɗaya ɗaya, saura nawa? Saura biyar. Sai a ba ɗa. Alhiqul fara'ida bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakarin. To mallaman duniya sun yi ijma'i, in nan ne ba abun ba ne jaddun ne, to wanda an ka raba gado an ka ba baba, haka nan za a ba kaka. Ni addalili ce wadda Qur'ani yayi: wali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu waladun. Wanga hali na farko kenan. Sannan hali na biyu, inda yaka gado kaga bitta asibi, inda baba ka gado, wanga maka akwai buƙatar karo mana wata. Inda suka gado bitta asibi, yaushe na suka gado bitta asibi? Sa'ad da mutum ya rasu sai ya bar abun, rajulun tuwfiya an abin, sai ya bar baba, sannan kuma sai ya bar ummun, ya bar mama. Qur'ani ya faɗi haka nan, Suratul Nisa'i aya ta 11, ya ce fa in lam yakul lahu waladun, in mutum bai da ɗiya, wa warisahu abuwahu, inna da baba sun ka gade shi, sai ce fali ummihi sulusu, ko ba wa ɗaya bisa uku fa. Shi ko ba ha Qur'ani sai ya gumda baki, ya san ba dan nazari wanda kake ba. Ya ce wa warisahu abuwahu, inna da baba sun ka gade, ya ce ko ba uwa ɗaya bisa uku, shi ko uba ya kwashe saura. Shi aka ce mai irsun bitta asibi. Saboda haka mama ɗaya bisa uku, uku za mu kasa dukiyarmu, uku cikin uku sau ɗaya, uku an ɗaya ba ɗaya, saura nawa? Saura biyu, sai a ba baba. Qur'ani kileli ya faɗi, kuma manzo Allah ya ce alhiqul fara'id bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakari. To sai sun ka ce nan ne da a ce ba baba ba ne jaddun na, da shi ma abin da za a ba shi gado kenan. Kuma ayar da ka ja ka ba uba gado, ita za ka ja kuma ka ba kaka gado, da ijma'in malamai na duniya. Nan ne an rasu an bar mama, an rasu an bar kaka, ayar za ka ja fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abuwahu fali ummihi sulusu, sai ka kasa uku ka ba mama guda, kuma kaka sai ka ba shi dubbiyun bit ta'sib. Kenan lalle babu shakka aljaddu ma ghayr huwa kal abi bil fardi bit ta'sibi. Sai hali na uku, bihima, inda aka gado bihima bil fardi wat ta'sibi. Rajulun tufiya, sai ya bar abun, sannan kuma sai ya bar bintun ɗiyatai. Kakkuman ce ɗiya, Qur'ani ya faɗi me za a bata, Suratul Nisa'i dai aya ta 11, ya ce fa in kana wahidatan falahan nisfu, kaga ɗaya bisa biyu za mu bata. Sannan shi ko uba, Qur'ani ya faɗi wali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu waladun. Kaga baba ɗaya bisa shidda. To yanzu ga ɗaya bisa biyu, ga ɗaya bisa shidda, biyu ta yi daidai da shidda. Ba wani abu da mallaman gado ka ce matamasuli, similarity. Sannan biyu na shiga cikin shidda ba ta raga ba, ita na shiga, akwai overlapping. Tunda ko haka ne, babban lamba aka buga, wacce an babba, sai mu kasa dukiyar mu shidda. Da ya mai son ɗaya bisa biyu, biyu cikin shidda ta shiga sau uku. Duk wani wanda ka son rabin dukiya, sai ka kasa dukiyar ka shidda ka bashi uku, rabi ya hito ko bai hito ba? Rabi ya hito. Sannan baba mai son ɗaya bisa shidda, shidda cikin shidda ta shiga sau nawa? Ta shiga sau ɗaya. Sai ka ba baba kaso guda, sai ka ce to ɗaya ɗin da ka bashi a tara da uku ɗin da ka ba ɗaya, sun zan nawa? Sun zan huɗu. Shidda an ɗaya ba huɗu, saura nawa? Saura biyu. Kuma sai ka ƙara ma baba, plus 2 is equal to 3. Qur'ani ya bashi sudisi, nassin hadisi ya ce to kakko hauri, alhiqul fara'ida Bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakar. To sun yi ijma'i nan in ba baba ba ne, in jaddun na haka nan za a raba. Wal jaddu abun bi lisani shari'ati kaga wal lugha, sannan wal lugatul qur'ani. Waɗanga su a halaye uku na baba yana gado bil fardi, in an bar shi an bar ɗa. To in baba bai nan kaka ya taho, wanda an ka ba uba haka za a ba shi da ijma'in malam. Wuri na biyu inda yaka gado bit asibi, an rasa an bar baba sannan an bar mama, mama dai adda ɗaya bisa uku, baba shi adda saura. To yanzu in baban bai nan kaka ya taho, shi ba abin da za a ba shi kenan, kuma ayar da an ka jama baba ita aka jama kaka. Hali na uku, sa'ad da yaka gado bil fardi wat asibi, ɗa ne ko ɗiya tai sun karu sun ka bar ɗiya mata zalla. To saboda akwai ɗiyan shi a bashi sudusi, su ko a ba su farilla su kuma ya ka raga kaga sai a ƙara mai. Saboda haka in baba bai nan in kaka na nan shi na hawa karaga 100%. Ina na kaka da baba sun ka bambanta, sun ka ce illa fil umariyyataini. Ina dasta liman wanda ya ce samo mana sabon abin rubutu ya dawo ko bai dawo ba? Yawwa, illa fil umariyyataini, ga umariyyataini, kes ɗin umariyyataini, to nan ne kaka da uba sun ka bambanta, kuma alhali babu ƴan uwa ciki. Mina na a umariyyataini gashi nan ko yawwa ga wani kahan a kawo. In an ce umariyataini shikenan, umariyataini wata matsala ce wanda sai na Umar ya ba da fatawa biyu. Na farko Allah su an bar zaujun, sannan an bar ummun, sannan an bar abun, nan kuma an bar zaujatu, kuma ga ummun, sannan ga abun. In kun kula umariyataini kes ɗin kamar guda na rehe biyu na gare. An bar abawaini da ahadin zaujaini. Bari mu fara ɗaukan nan ku dibo nan. Ita mata an ka bari, sannan ga mama, sannan ga baba. Kakkumance in mata guda ta rubu'i, in mata biyu ne rubu'i, in masu uku ne rubu'i, in masu huɗu na rubu'i. Ka'ida ta gado ta ce akwai wasu magada huɗu, abin da aka ba mutum guda haka aka ba da haka nan. Mata aure, shi sa Qur'ani da zai bata rabo tun tashin harko bai ce wala ha ba, sai ce wala hunnar rubu. Duk su duka ɗaya bisa huɗu kaka ba su. Saboda haka dai ko mata guda ce baka ce wala ha, sai dai ka ce wala hunnan nan da Qur'ani ya faɗi. To saboda haka yanzu ita mata tai tana da ɗaya bisa huɗu. Sannan ita ko uwa da uba Qur'ani ya ce fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi sulus. Shi ko uba fa dama kun san asibi ne. Sai ka to ka ce uku ta yi daidai da huɗu, a'a babu tamasuli. Uku na shiga cikin huɗu ba ta raga ba, a'a babu tadakhuli. In huɗu na da rabi uku fa kaga ba tawafuki. In ba tamasuli, ba tadakhuli, ba tawafuki, abin da adda kai na huɗu tabayuni, disagreement. Sai ka ce huɗu sau uku ko uku sau huɗu sai ya baka nawa? 12. Ita an matsalarka. Sai ka ce mata mai son ɗaya bisa huɗu, huɗu cikin 12 sau nawa aka samunta? Ta shiga sau uku, shi asul rubu'in nan da Qur'ani ya ce a bata. To in ka taho wurin mama baka ce uku cikin 12. Sai dai ka ce yanzu tunda ka ce huɗu cikin 12 ka ɗebe uku, sai ka ce 12 in ka ɗebe uku saura nawa? Saura tara. Nawa asulusin tara? Nawa a ɗaya bisa ukun tara? Sai ka ba mama uku, tara ka ɗebe uku saura nawa? Baba ya linka ta ko bai linka ta ba? Dama shi a hikima. Saboda haka yanzu nan mama ba an ba ta sulusur asilmali ba ne, an ba ta sulusul baƙi. Sai da ƙarshe zan faɗa muku ina sai da Umar yawan istinbadi. Allah shi ƙara masa ɗaukaka kuma shi saka musu da alheri. To sai sun kace nan ne yawan ga abu, in ba abun ba ne jaddun na, to ba haka nan za a yi ba. Mama ba a ce mata tun da 12 man ka kasa, kamar wadda man ka ce ma mata aure huɗu cikin 12 ta shiga sau uku, to haka za mu ce ma mama uku cikin 12 sau nawa ta shiga? Ta shiga sau huɗu. Sai ka ce huɗu a tara da uku nawa kenan? 12 an ɗaya bakwai saura nawa? Sai a ba jaddun. Nan na baba ya bambanta da kaka fil umariya ta ni gashi nan ne. Saboda haka nan mama an ba ta sulusul baqi in tare da abun ne, amma in tare da jaddun ne za a ba ta sulusul asilmali. Ina fatan kaga ana kusa kuma dai za a gano. Sai wuri na biyu, an ka rasu an ka bar abun, an ka bar ummun, kuma an ka bar nan ne sai na ɗauka nan zaujatun ne ba zaujin ba ko? Nan shi azzaujin miji. Nan shi kaga Qur'ani ya ce wala kum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matan ku sun ka bari in lam yakul lahunna waladun. Duk mai karatun gado ya kamata ya san in an ka ce dan mace Ko mai arme ne ko mara arme, ko ɗan gaban Fatiha ko ɗan gaban bismillah, duk ɗiyanta na. Amma dai shi namiji, manzon Allah ya ba da ka'ida, ya ce alwaladu lil firash. Ana tabbatar ma uba ɗana shi ne in aure ya gabata. Kila wani abu ta ka saidawa, duk in ka zo kila sai ka sai na 200 ka bata ya 500, ba ka an canji, kana wata shibka, kana wani sai nan dai kaga haƙaƙa ta cimma ruwa, ka ji kaza da ka ce ta yi guda sai ta ji ta yarda. Rannan ta shigo gida tana tohin mewa mamata ɗaya, sai ta sha tamari ni halan, ta ce mai shago kaza. Ko da an ka tambaye sai ce sau guda. Me ya fasara sau guda? Ya yarda ko bai yarda ba? To yanzu irin wanda aka yi sai a ɗan yi ɗan shirye-shiryen da aka yaɗar ma'armi. To sa'ad da duk an ka taho in ta ta yi nisa, duk sa'ad da za a raba gado, wannan ɗan gaban Fatiha bai cikin list, saboda manzo Allah ya ce alwaladu lil firash. Amma in macen ta sai ka isko ba haka ba ne, da ɗan li'ani da ɗan zina da ɗan ƙwarai duk sunan su ɗiyanta, sannan kuma suna gado, kuma sannan suna hujju. To yanzu dai ga abun ga umman, kaga miji ɗaya bisa biyu. Ita kuma uwa Qur'ani dama ce fa in lam yakul lahu waladun fa warisahu abawahu fali ummihi sulusu. Dama baba asibi ne. Biyu ta yi daidai da uku? A'a. Biyu na shiga cikin uku ba ta raga ba? A'a. Sai ka ce to biyu sau uku ko uku sau biyu sai baka nawa? Shidda. Ita an matsalarka. Sai ka fara da miji, ka ce biyu cikin shidda sau nawa aka samun ta? Ta shiga sau uku. Duk mai son rabin dukiya, ka kasa shidda ka bashi uku, rabi ne hito ko bai hito ba? To in ka taurin mama baka ce uku cikin shidda, sai dai ka ce shidda ka kasa, yanzu ka ba miji uku, nawa ya rage? Uku. Nawa a ɗaya bisa ukun uku? Guda. Sai ka ba mama uku, an ɗeba guda, saura nawa? Saura biyu. Baba ya linka ta ko bai linka ta ba? Dama hikimar dai linka ta. Waƙa ana ce mata umariyataini, fal jaddu kal abi illa fil umariyataini, inda baba ka gado bil fardi, in bai nan kaka in ya hauka raga ta 100% kuma aya su guda, inda yaka gado bi ta'sibi, inda yaka gado bihima. Amma in ga umariyataini baba ya saba maka kaka. Nan sai sun ka ce to kaddarta ba abun ba ne, jaddun na, to ba haka nan za kai ba, sai ka goge biyun da ka bashi, mama ma gudan da ka bata goge shi, ce uku cikin shidda sau nawa ta shiga? Ta shiga sau biyu. Biyu a tara da uku biyar, shida an dai bai saura nawa? Yanzu ka ga mama wallahi ta linka shi. Me an matsala ta yi? Asibi ne. Mu manzo Allah ce ku ba da farilloli ga masu su, abin da ya rage ku ba wanda ya rage. Kaga asibi, dama definition ɗin asibi wanda ka kwashe dukiya in ya taho shi dai, in ko ga masu farilla a ba su, in an raga ya ɗauka, in ta ƙare ha sai an mai ta'aziyya. Dama ita an matsala ce. Ina fata an fahimta. Kun ga shi a halin kaka na farko, aljaddu ma a gairar ikhwati, an ka ce huwa kal abi illa fil umariyatayn. Ina sai na Umar yayi istinbadin wanga hukunci? Bari yi mana misali guda insha Allah, kaga abin ga zai hito kileli. Mutum ya rasu sai ya bar ibnun, sannan sai ya bar bintun, ya bar kuɗi ₦120,000. Mai ƙur'ani ya ce game da su? Yusikumullahu fi auladikum lizzakari misl hazul unsayi. Yanzu shi yaro sai mu bashi dubu nawa? 80,000 ko? Ita kuma mu bata nawa? 40,000. Ya linka ta ko bai linka ta ba? To sai yanzu an kai irin wannan rasuwa, an ka bar ibnun irin na ɗazu, an ka bar bintun irin ta ɗazu, an ka bar ummun, an ka bar abun. Shin yanzu ce wadda Qur'ani ya yi yusikumullahu fi auladikum, waɗanga ɗiyan ɗaya za mu rabe ma, ko sai mun hidda inna da baba sannan mu yusikumullahu? To nan sai na amar yawan ga istinbadi. To da kaga shikenan, su ne Qur'ani kace mana fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kazu nan ka ce yusikumullahu ka ba yaro 80,000, kazu ka ce yusikumullahu ka ba ɗaya 40,000. To yanzu an rasu an bar ɗa irin wancan, an bar ɗiya irin wancan, amma ga baba ga mama. To yanzu sai an ba mama kason ta sudusi, an ba baba kaso ne sudusi, sannan abin da ya rage ka ce yusikumullahu. Da waccan yusikumullahu da waga duk gudata. To amma me yasa ya bambanta? Saboda akwai ka'idar da mai gida ya ba da, ya ce alhiqul fara'id bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakarin. Shi yasa can an ka fara hidda mata, abin da an ka rage nawa ya rage, ya ce ko ba mama sulusun abin nan da ya rage, saura ko ba baba da ya linka ta. Kaga nan ma sai da mun ka hidda baba da mama, sannan mun ka sake rabawa da yau da namiji. Ina fatan dai an gano inda mai gida ya istinbadi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanga shi a halin kaka na farko tare da duk magadan da ba ƴan uwa ba, huwa kal abi yarsu bil fardi wa yarsu bit ta'sibi wa yarsu bil fardi wat ta'sibi, Allahumma illa fil umariyataini. Nan kaga uwa tana gadon sulusul baqi ma al abi, amma tana gadon sulusul ra'sul mali kaga ma al jaddi. Ina.
Fatan ana kusa kuma network ba nesa yake ba, kuma ana iya kama. Mun gama da layi na farko, sai layi na biyu. Aljaddu ma al-ikhwati, kaka tare da ƴan uwa, hali biyu gare kacal. Hali nawa gare? Biyu. Akwai al-muqasama, sannan akwai sulusu ra'asil mali. Yaushe aka muƙasama? Mutum ya rasu sai ya bar jaddun, sannan sai ya bar akhun shaqiqun, sannan ya bar naira miliyan 3. Shi dan uwa shaqiqi sai iskan ma dattijo, ya ce Allah taimaki dattijo, ya ce ina jin yan samari. Ya ce to gadon ga lokacin rabo na ya ce i haka ne. Ya ce to ka san in dai daga mu sai ku ne, hali biyu gare ka: ko dai ka zaɓi muƙasama, ka ce ɗan uwa kake sai mu raba daidai daidai, ko kuma ka tsayawa ka kaka ka ce uku ka kasa a kasa a baka guda, mu ko mu tai kashi biyu mu raba. Sai ya ce to yanzu nawa na ya bari? Ya ce miliyan 3. Ya ce to yanzu in na ce sulusi ni ka san a bani, nawa za a kasa? Ya ce miliyan 1 za a baka, ni ko abin da ya rage. Sai ya ce ka faɗa min nawa na ya rage, kai dai na baka miliyan, abin da ya rage dattijo za a wa kwana. Sai ce to in nace dan uwa niki fa? Sai ce to za ka samu 1.5, ni ma 1.5. Sai ce to dan uwa niki. Ko kai ta ka ce mu almuqasama. To da haka yanzu kowa sai a raba a bashi nawa? Naira miliyan 1, kaga da 500,000. Ina fata wanga kiliya di kaga bai da tambo. Saboda haka duk sa'ad da aka muƙasama, sa'ad da kaka ya aza ga sikeli sai ya ga ina ta hime tsoka. In ya ce kaka yake, uku na za aka sawa cikin miliyan ga uku a bashi guda, shi ko yaro ya kwashi miliyan 2, kaga ai. Amma in ya ce dan uwa yake, to yanzu kaga da kaka da dan uwa, da ganin wanga kaga angulu da kan zabuwa na wallah. Me an dangantaka kaka da dan uwa? Shi dan uwa yana cikin hawashil qariba, shi ko kaka yana cikin al'usulu, kaga ba ko layin su guda ba. To wanga dai halin kaka na harko kenan, shi ka zaɓan makai ne, ko kuma mai raba gado, in gida na mallami, in kotu ce alkali. In an kai mai saɓanin haka nan, shi na dama shi appeal. An taho dattijo da an cika shi da ɗumumuwa da wasu sharhohi, an ka ce ai ka tsaya ka kaka, kai da an babbatan cikin usulu, ka ce ɗaya kaka kake. Ha, sai an ka bashi miliyan 1, ya ga yaro da miliyan 2. Ya ji a wallah, shi sai ya ji shi sharhi na an kai mai bai gane ba, sai shi appeal wallah, ya ɗauki lauya. Sai kaga ɗaya an sake rabo wallah, maimakon miliyan 1 yanzu dattijo ya samu 1.5, ƙarin 500,000. Ina wata an fahimta. Sai hali na biyu, sa'ad da kaka ya kace ya to shi yanzu kaka yake ba dan uwa ba, me shi ka so a bashi sulusur asilmali. Nan ne rajulun tuwfiya, sai ya bar jaddun, sannan sai ya bar ƴan uwa har su biyar. Shi wancan cikin ƴan uwan sai guda ta wuce, Allah mai taimaki dattijo, ya ce ina jin ka yaro. Ya ce to lokacin raba gadon na yayi, muka san mu ji mi an matsayin ka, tun da dai kai dai adda zaɓi fa cikin magada, kai dai adda wani. Ya ce to ina jin ka. Ya ce to yanzu ɗan uwa kake ka shiga cikin samari ko dattijo kake? Sai ya ce sai ka kasa min ga haihai. Yanzu in ce ɗan uwa nake, mi kaka ni? Ya ce to yanzu mu biyan muke, kaga in ka ce ɗan uwa kake, kaga ka zan kai an na shidda, miliyan ɗin ga uku kana samun 500,000. Sai ce to in nace kaka nake fa? Yace sai a baka sulusi cikin miliyan ɗin na uku, a baka miliyan 1, mu ko mu biyat mu taimaka. Yace to kaka nake. Ah, shi za a bululluba. Saboda haka yanzu shi kaka sai ya ce wallahi huwa jaddun. Saboda haka za a bashi 1 bisa 3, ko za a bashi 1 bisa 3. Sai mu kasa dukiyar mu uku, sai ka ce uku cikin uku sau nawa ta shiga? Ta shiga sau guda. Uku an dai ba ɗaya, saura nawa? Saura biyu. Ka taho ka ba su abu biyu, amma su biyan na yana rabuwa. Wanga shi malaman gado ka ce ma an samu kasaru, sai an yi ta sahihi modification. Sai ka ce biyu ta yi daidai da biyar? A'a, biyu na shiga cikin biyar ba ta raga ba. In biyu na da rabi, biyar na da rabi. Saboda haka an samu tabayuni. In an samu tabayuni, sai ka ce biyar ɗin nan saboda ka kasa biyar sau ukun da ka kasa 15, ita an matsalar ka musahaha. Uku ɗin da ka kasa ka hwasa, biyu ɗin da ka ba ƴan uwa ka hwasa, gudan da ka ba kaka ka hwasa. Da ka ɗauka ce uku cikin 15 sau nawa ta ka shiga? Sai ka ba kaka biyar, shi asulusin nan da ya zaɓa. Sannan sai ka ce 15 ka ɗebe biyar, saura nawa? Dama su nawa ne? Kowa nawa nawa? Biyu ɗin da ka ba su ɗan zai ƙi rabuwa. Wanga shi uwayen masu soro ka ce maraban gatari, in ba haka an kai ba, sai ya ce halan yaro ya yi shi ya gado an daddace kamar sabon tela na An ce ga su waɗanga su biyu ka raba musu yadi 10, sai ya ɗibi yadi ɗaya sai shi katse, sai shi ɗibi yadi, sai Malam Muhammadu ya ce wai wanga aiki kai da an ce yadi biyar biyar, wai adalci shi kasan shi yana bi da yadi yadi. Malam Muhammadu yadi, Malam Usman yadi, duk sai da gyara ya ko ɓanna. Haka haka uwayen maka ce in ka ji baba ya ce rabon gatari, to in ba a yi ta wanga ana ce mai ta sahihi. Dama wanga bai da dogon abin ga wanga shi aka ce ma aljaddu kaga ma al ikhwati hali biyu gare, ko dai ya zaɓi muƙasama in yan uwan mutum guda na kaga ko biyu, ko kuma ya ce sulusul asm in suna da yawa. Ina fatan ana kusa. To duk inda adda matsalar kaka da yan uwa cikin gado, ba gida na farko ba ne, ba gida na biyu ne, nan gida na uku na adda matsala. Kuma ina fatan kowa network ɗin ne zai dawo, domin kaga ai fashin baki. A kai ko yanzu dama inda ƙurar take na za mu shiga yanzu. Can kaga an toga inda aka ganin gaba daidai. Ya mu bayan Allah, aljaddu ma al-ikhwati wa sa'iril warasa. Can mun ce aljaddu ma'a ghairil ikhwati huwa kal abi illa fil umariyatayn, yarisu bil fardi wa yarisu bit ta'sib wa yarisu bihima illa fil umariyatayn. Amma aljaddu ma'a ghairil ikhwati yana da zabi ko muqasama ko kuma sulusur asilmali. To amma aljaddu in an ka samu kaka ma'al ikhwati tare da yan uwa wasa'iril warasati da sauran magada, to hali huɗu gare su. Hali na farko al-istigraq, al-istigraq. Hali na biyu aqallu min as-sudusi, aqallu min as-sudusi. Hali na uku as-sudusu faqat. Hali na huɗu akasaru min as-sudusi. Yaushe na aka samu istigraqi? Ga takardu nan gaba gare ku. Rajulun ko imra'atun tuwfiya, sai tabbar zaujun mijinta, sannan sai tabbar ummun, sannan sai tabbar bintaini, sannan tabbar jaddun, sannan sai tabbar kasa akhun shaqiqun ko akhun li'abin. A kula da abin da na rubuta. Shi miji kaga tun daga diya Qur'ani ya ce wala kum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, amma fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu. Yanzu miji 1 bisa 4 gare. Ita kuma uwa Qur'ani ya ce wali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Saboda mama tana da 1 bisa 6. Sannan su kuma ɗaya Qur'ani ya ce fa in kunna nisa'an fawqa isnatayn falahunna sulusa ma taraka. Duk da yake Qur'ani ya ce fauqa ba fauqa yake nihi ba, yana nihin da biyun har zuwa sama. Tunda sanadiyar sabka ayoyin gadon ɗayan Sa'adu Rabi'i ne biyu mata, kuma gare su na mai gida fara implementing. Kaga saboda haka suna da 2 bisa 3. Sai an ka ce kakaho ya ce shi sai ya ga wadda ta kaya, an ka ce kai magana, ya ce sai ya ga wadda ta kaya, an ka ce to bari a sa maku hijaban masura. Dan yanzu rabon da za a yi kaga ba da ku ba. Shi kaka abin da ya kaso ya bari a gawar za ta kayawa, sulusul asilmali, sulusul baqi ya kaso, ko sulusul baqi ko kuma sudusi ko kuma muqasama. To yanzu ga 1 bisa 4, ga 2 bisa 3, ga 1 bisa 6. Wurin malaman gado uku tana shiga cikin shidda, tunda tana shiga sai ka killace ta haka. Yanzu tsakanin huɗu da shidda kaga za a karya, huɗu ta yi daidai da shidda? A'a. Huɗu na shiga cikin shidda ba ta raga ba? A'a. Amma huɗu na da rabi, shidda na da rabi. Shi aka ce matawafuki agreement. Nawa an rabin huɗu? Biyu. Biyu sau shidda nawa kenan? Ko kuma nawa an rabin shidda? Uku. Uku sau huɗu nawa? An saka 12. Sai ka ce huɗu cikin 12 sau nawa aka samunta? Ta shiga sau uku, sai ka ba mata shi an rubu'in da Qur'ani ya ce a bata. Sannan shidda cikin 12 sau nawa aka samunta? Ta shiga sau biyu, shi asudusin da Qur'ani ya ce a ba mama. Sai ka ce uku cikin 12 sau nawa ta ka shiga? Sau huɗu. Huɗu sau biyu ta sama takwas. To inda matsala take, sai takwas ɗin da ka ba ɗiya mata a tara da biyu ɗin da ka ba mama, 10 a tara da uku ɗin da ka ba miji. Kai ko nawa ka kasa? Yanzu har sai ka yi auli. Kaka ɗaya sai ga an goci hanya haita da miliyan 8, zai ce kai kai, a an kai shi bai samu ba. An ce tun da an ce kai magana, kaka kake ko dan uwa kake kake magana, kai kana son sai an takaya, in kaga an bari sai ka zaba, in sulusul baqi ta hima sauƙi ka ɗauka, in muqasama ta hima ka ɗauka, in sulusul ta hima ka ɗauka. To ko mu masu farilla wallahi sai da an kai auli ta yi balas. Sai ce to yanzu wallahi shi kaka shiki. An ka ce tun da yanzu inda haka kai yanzu kaga sai ka samu sake rabo, sai a goge wa sanda bakin kaka, Sai a ce dole sai a yi mai aulin 1 bisa 6. 6 cikin 12 sau nawa? Kaga ta shiga sau biyu. 12 ɗin da kace yanzu kaga sun zan nawa? 15. Duk malaman duniya sun yi ijma'i wanga ɗan uwa bai gado saboda farilloli istagarqatil amwal. Mai gida ya ba da ka'ida ya ce alhiqul fara'id bi ahliha fama baqiya fa huwa li awla rajulin zakarin. To duk masu farilla sai da an kai musu auli. Kuma kakkumance shi fal jaddu la yanzulu an sudus bi halin min al ahwal. Babu wanda za a taho raba gado wai a ce kaka bai samu sai ce koya ma raban gado wallah. Daidai shike da uba fal jaddu abun wanga shi yasa nan kaga dole a bashi. Amma ƙasar ga tamu in za a raban gado ana bashi wallah. Na ce in ka samu rabon gado ko gida ko kotu an kai shi in wangana in ka samu dubu in nan na sai an yi kuskure dubu. Wanga bai cikin magada Allah. To nan duk malaman duniya sun yi ijma'i in dukiya ta istigraqi idan fal jaddu yu'alu lahu sudusuhu, shi ko fal akhu idan yuhjabu kaga hajba tabinin fala yakadu yaris. In ka bashi kuɗin mutane sai ka shiga cikin huda Allah innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. A kada jamala ya ce ba shi ya ci ba, wajen aya. Wajen aya. So wanda ya ja aya shi ya ci kuɗi. Wanda ya ja aya shi ya ci kuɗi. In kotu ce alƙalin da ya yi kotun ya ce mai makutasar. Ai mai uzuri da abin da zan faɗi. Kotu ana jan aya. An ga sirri na mu dai mun ka sani ba a jan aya wallahi. Yanzu nan wanda ni ja muku aya ni ce wala kum nisu ma taraka azwajukum. Wala abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudus. Fa in kunna nisa'an fawqa isnayn falahunna, shi ko nan wala abuwaihi can sai dai ka yi kotun ka ce mai makutasar ya ce. Wanga shi ka sa sai lauya shi ma tsaye. Amma kana cewa annabi ya ce lauya shi ma tsaye sai ka sha shi mari. Ko tun da ma ba yake toyi ba. Amma dai tun da an ce kaga don ɗaya ya shigo ɗaya shi ma ya ci to sai a ce bai jan aya bai jan hadisi. Da an ja aya ai qudi al-amru allazi fihi tastaftiya. Amma sai a ce mai hukamiya bai kaza mai kaza. In mai hukamiya ya yi daidai da aya ba matsala, amma dai akwai buƙatar in ka ce mai hukamiya sai ka ce kuma ya yi daidai da hadisi kaza kuma aya Qur'ani suratul Nisa aya ta 10 kaza. Kaga shikenan an wuce wurin. Allah ya ƙara ganar da mu. Hali na biyu inda an kabar aqallu min as-sudus. Da wagga da wagga da wagga na adjustment ɗaya za mu yi bari ku gani. Nan ne wanda ɗaya za mu cirewa ummun ɗaya za mu cire. Nan an rasu ko yanzu an bar zaujin. Sannan an bar bintaini mun cire ummun, an bar jaddun, sannan an bar akhun shaqiqun. Shi zauju yana da 1 bisa 4 saboda waɗanga ɗaya biyu. Ɗaya mata suna da 2 bisa 3. An ce kaka yi magana ya ce a'a saboda kwaɗan nan da an gare na dai halin nan uku da an gare. To yanzu huɗu ta yi daidai da uku. Uku na shiga cikin huɗu ba ta raga ba. In huɗu na da rabi uku ba ta da. Sai ka ce huɗu sau uku ko uku sau huɗu sai ya baka nawa? 12 ita an matsalarka. Sai ka ce huɗu cikin 12 sau nawa ta shiga? Kaga ta shiga sau uku sai ka ba miji uku shi an rubu'i ne. Uku cikin 12 sau nawa ta shiga? Ta shiga sau huɗu. Huɗu sau biyu ta sama kaga takwas. To ce min takwas a tara da uku. 12 an ɗebe 11. Saura ɗaya. Ɗaya ta yi sudusin 12. Kaga nan an bar aƙalla mina sudus. To nan ma malaman duniya sun yi ijma'i kaka bai ansa guda Allah. Sai wallahi sai ai mai kwakwahori, sai ai mai auli. Saboda haka shi sai a jaye shi a raba shi da ɗan uwa a ce 1 bisa 6, shidda cikin 12 kaga ta shiga sau biyu. Kaga can da man ka ce 11 yanzu ta zan nawa? 13. Malaman duniya sun yi ijma'i wanga ɗan uwa bai gado da ka bashi kayan mutane sai ka cikin Allah innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Amma da gidaje da kotu kotu duk ana bashi gado. Yawa eh ai yanzu dai magana shi ya kai Allah ya saka mai da alheri. Akwai yawa Allah ya saka mai da alheri. Wani wata mata ta isko malamin mu tace akwai ɗaya uwarta ita ta riƙe ta. Ita ta yi mata arme, ta yi mata kayan daki, amma yanzu Allah ya yi mata rasuwa, ita mi an nata ciki. Yace tana da uwa, tace eh tana da uwa. Tana da uba, ya ce eh. Tana da miji, ya ce su ka gado, ya ce ni fa ni kayan daki.
Wato ja garin da.
Kafin a jima da ta kwashe kayan ɗakin ta. To kaga ga jahiliya kenan. Abin da ya haifar da haka nan saboda hukuma ba ruwanta da addini, in ka tana magana addini ƙarya ta kai walla laba dai take sabura ta halibari. Tunda duk waɗanda kaga ya kamata a yi takulin ɗinsu, akwai ma'aikata addini, akwai kotu kotu, duk sai a to a yi. Amma mutumin da ya ci miliyan 6 don ka ci 500,000 ya kai ma haɗa. Kaga ko haɗa zan shi ma Allah kaga bai baka koji ne kuma magana kaga ba ta tasiri. Wuri na uku Sa'ad da an ka bar as-sudusu faqat. Duk waɗanda halaye inda farilloli sun kai istigraqi, dole kaka a yi mai aulin sudusi ne kammalalle, dan uwa bai gado. Sa'ad da an ka bar aqallu min as-sudusi, nan ma kaka bai ma yarda da shi, dole sai an cika mai, sannan dan uwa ma wajaran. To haka nan sa'ad da an ka bar as-sudusu, su ma dai duk matsala guda ta, in kun ka kalle ta adjustment na ɗaya aka nan ne an rasu, an bar ummun mama, an bar bintaini ɗaya mata biyu, an bar jaddun, sannan an bar akhun shaqiqun. A kula da matsalar nan, ita uwa Qur'ani ya ce wali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Sannan su ko ya ce fa in kunna nisa'an fawqa isnatayn falahunna thulutsa ma taraka. Jadda ya magana ya ce ba shi, saboda ka san shi kwaɗai uku gare ko, saboda haka son shi kai sai ta kaya a azamai ga sakeli a ga ina ta hiromo. To wurin ganin wannan romo na aka gano mai abin da bai hissai, sannan ya sake layi. To sai ka taho ka ce uku uku ta yi daidai da shidda? A'a, amma uku na shiga shidda ko ba ta shiga? Shi aka ce mata tadakhul, overlapping. An samu overlapping, babban lamba aka buga ita ce shidda. Sai ka ce shidda cikin shidda ta shiga sau ɗaya, shi asudusin mama. Uku cikin shidda ta shiga sau biyu, biyu sau biyu ta sama kaga huɗu. To ce min huɗu a tara da ɗai, shidda an dai bai saura nawa? Kaga asudusu ɗaya an ka bari. Nan mallaman duniya sun yi ijma'i, sun ce layin nan da tsakanin kaka da ɗan uwa jaye shi ɗaya wallah. Saboda haka wannan kaka shi aka ba, fal jaddu la yunzalu an sudus bi halin min al ahwali. Babu wanda za a ce wai kaka bai samu sudusi ba, sai dai in ba gado aka raba ba. Shidda cikin shidda sau ɗaya, kaga ɗaya ga huɗu ga ɗaya, kaga shidda. Shi ko wanga kaga sai a yi mai yan suda, a yi mai magoyar suka ɗaya sai a wuce. Abinda ɗaya ka sa ɗaya yan mai ayar Qur'ani da ce wa iza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu, kaga a ɗan yan maina, amma da sunan gado babu. Waɗanga halaye guda uku duk mallaman duniya salaf da khalaf sun yi ijma'i da kowa bai gado, amma ƙasar da tamu ana ba su gado, mallamai na ba su, kotu na ba su. Kila yanzu da za ka yi samfulin a samu gadon da an ka raba jihar Sokoto, duk kotun da an ka raba shi a kawo ma kes 500, da kowanne sai ka isko akwai kwashin mark, nan bai gado an bashi. Kuma abin da zai baka mamaki, in zai kotun sai ya ce mai makutasar, kuma ba haka shi kan nihi walla. Duk inda ka ji magana mai makutasar, to nan na sa'ad da an kabar akasar min as-sudus. Amma nan mai makutasar wallahi bai ce ka bashi kuɗin mutane ba, kai na kace haka nan. Mai makutasar bai ce ka bashi nan ba, nan ma bai ce ba. Ina na ya ce aka bashi? In an kabar aksaru min as-sudus. A kula da wagga gaba, duk inda mun ka hito nan dan uwa bai gado sai nan ne. Nan na aka magana sulusur sulusul baqi, sudusur asil mali ko kuma al muqasama. A kula da wannan, kuma ga sunan za mu kawo yanzu insha Allah. Na san ga sunan hannuwanku ko. Sa'ad da an kabar akasaru min as-sudusi, akasaru min as-sudusi, abin da an ka rage kaga ya, to nan na yana da al-muqasamati. Sai ya ce dan uwa yake a raba. Yaushe haka nan ka faruwa? An rasu kaga an bar zaujatun, an bar zaujatun, sannan an bar jaddun, sannan an bar akhun shaqiqun. To yanzu an ka ce kaka yi magana, ya ce a shi bai magana, son shi kai dai sai ya ga wadda ta kaya Allah so ya zaba. Yanzu ita wagga mata kaga tana da nawa? Ɗaya bisa huɗu. Haka Qur'ani ya ce, Suratul Nisa aya ta 12, walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun. Ka gani, matan ku ɗaya bisa huɗu in babu diya. In ita ɗaya ta rubu'i, in su biyu na rubu'i, in su uku na rubu'i, in ma su huɗu na rubu'i. To kaga sai mu kasa dukiyar mu huɗu. Huɗu cikin huɗu sau nawa ta shiga? Ta shiga sau ɗaya. Huɗu an ɗaya ɗaya, saura nawa? Saura uku. To sai a ce makaka, yanzu da ka ce ɗan uwa kake, ukun ga a raba ɗaya da rabi rabi, da ka ce kaka kake, ukun ga da sun ka rage a baka guda, a bashi biyu, wanda kahi? Ya ce ɗan uwa nake, saboda haka muƙasama ya kaso. To tunda muƙasama ya kaso, yanzu su nawa suke? Su biyu. An ka ba su abu uku, yana rabuwa tsakanin uku da biyu. Akwai wani abu da aka ce ma kasru. In an ka samu kasaru sai an yi tasahihi. In tasahihi daban, auli daban. Ila wata rana za mu yi nan me an bambancin auli da tasahihi. Duk inda aka auli kai tasahihi ka ɓata kuɗi, duk inda aka tasahihi kai auli ka ɓata kuɗi. Yanzu nan tunda kasaru an ka samu, za mu samu tasahihi. Sai ka ce nan mutum biyu ya yi daidai da lambar da mun ka ba su uku? A'a. Biyu na shiga cikin uku? A'a. In biyu na da rabi, uku ha ba ta da. To sai ka ce su biyun nan, saboda ka kasa ɗazu, Biyu sau huɗu nawa kenan? Takwas. Saboda haka uku ɗin da ka ba ‘yan uwa ka hwasa, ɗaya ɗin da ka ba mata aure ka hwasa, sai ka zo ka ce huɗu cikin takwas sau nawa ta ka shiga? Sau biyu. Duk wanda ka son rubu'i sai ka kasa takwas ka ba shi biyu, rubu'i ne ya hito ko bai hito ba? To ce min takwas a ɗaya biyu, saura nawa? Yanzu su biyu ne, kowa nawa nawa? Kowa ukun da ka ba su da zai kira rabuwa. Wanga shi aka ce mata sahihi. To nan na mai muktasar ka magana ana ba kaka, kaga a ce yana da dama shi muƙasama, saboda abin da an ka bari huwa akasaru min as-sudus. Hudu an ka kasa, an ka ɗeba guda, an ka bar uku, kaga ba ko magana sudusi, an nisfi ma yahi. To kaga wuri na farko kenan. Sannan wuri na biyu inda ya ka zaɓen sulusul baƙi, ɗaya bisa uku abin da ya rage, sulusul baƙi. An rasu ko yanzu an bar zaujatun, sannan an bar jaddun. Bari mu sa ‘yan uwa har 10, ‘yan uwa har su 10. Yanzu ita mata nan mun zaka mun kasa, mun ba ta ɗaya bisa huɗu, mun kasa dukiyar mu huɗu, mun ba ta guda. Sai an ka ɗauko uku na an ka aje su gaba ga kaka da ‘yan uwan can su 10. An ka ce Allah ya taimaki dattijo. Ya ce ina jin ku yara. Ka san an ce taro rahama. A'a, kada jin kamfe za a dattijo. Ya ce me kai? Ya ce to ai kaga yanzu kana da zaɓi biyu, amma dai ai babu daɗi ka tsahe ka san ɗaya kai kaka kake, saboda haka ka shigo cikin mu. Ya ce to yanzu in na shigo cikin ku, ukun ga da an ka rage nawa za a kasa ta? A ce kashi 11 a kai. Ya ce to yanzu in ce kaka nike wa? Ya ce to cikin ukun ga guda za a baka kai ɗai, mu ko duk mu 10 mu tabbara raba biyu. Ya ce to kaka nike. Ita aka ce masulusul baki. Yanzu kaga tunda mun kasa huɗu, mun ba mata guda, sai yanzu a ce cikin huɗu an ɗebe ɗaya, saura nawa? Saura uku, sai a ba kaka guda. Haka muka rubuta shi 1 over 3 minus. Kaga ɗaya bisa uku abin da ya rage na an ka bashi, ba full ɗaya bisa uku ba ne. To yanzu su ko su 10 sai mun ka ba su abu biyu. Abu biyu na rabuwa ga mutum 10, amma 10 na da rabi ko ba ta da? Biyu na da rabi ko ba ta da? Shi aka ce matawafuki. Da an samu tawafuki, kaga agreement, sai ka ce rabin 10 can saboda ka kasa nawa an rabin 10? Sai ka ce biyar sau huɗu nawa an sa? 20. Hudun da ka kasa ka hwasa, biyu ɗin da ka ba su ka hwasa, ina yawa ɗaya ɗin da ka bashi ka hwasa, ɗaya ɗin da ma ka ba mata ka hwasa. Sai ka to ka ce to ita mata mai son ɗaya bisa huɗu, huɗu cikin 20 sau nawa ta ka shiga? Ta shiga sau biyar, sai ka bata biyar, shi an rubu'in nan da Qur'ani ya ce a bata. Sai ka ce to 20 ka ɗebe biyar, saura nawa? Nawa asulusin 15? Biyar. Kaga sai ka ba kaka biyar, shi asulusul baki. Sai ka ce biyar ɗin da ka bashi a tala da biyar ɗin da ka ba mata nawa kenan? 20 an ɗebe biyar a tala da biyar nawa? Sai ka ce to 20 an ɗebe 10, saura nawa? Su ko su nawa ne da ba? Kowa nawa nawa? To shi kaka ina shi ka yarda ya shiga cikin wanga taron rahama da aka buga, shi kan rahama gare wallah suna can kaka ne. To wanga shi a hali na biyu nan na mai makwatasar in ka je ce kaka shi na da dama ya zaɓi muƙasama ko kuma ya zaɓi sulusul baƙi. To nan na shi ka magana ko kuma sudusur asilmali. Yaushe na sudusur asilmali? Kaga ta hima kaka nan ne ya bari mu ɗauka Allah su an bar jaddatun, an bar bintun, sannan an bar jaddun, sannan an ka bar akhun. Bari misali abi ita jaddatu kun san nasi na hadisi gare ta 1 bisa 6, ita kuma ɗiya nasi na ƙur'ani gare ta 1 bisa 2. Shi ko kaka da ɗan uwa ha'i magana ya ce a'a wallah sai ya ga abin da ya ture ba buzu naɗi sannan shi zaɓa. Ko to yanzu kaga jadda akwai mata, ko akwai mata ciki, akwai zaujatu, tun da dama su biyar na ban mu sa zaujatu ba, ga matan aure. Ita matan aure mai qur'ani ya ce a bata in gadiya, ya ce wal hunnar rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun, amma fa in kana lakum waladun falahunna thumnu. Ɗaya bisa takwas kaga za mu ba mata. Ita kuma jadda 1 bisa 6, ita kuma ɗaya 1 bisa 2. Amma kaka da ɗan uwa la'abi sun ce sai sun ga wadda ta kaya. To sai mun ko ga wadda za ta kayawa. Da 1 bisa 6, da 1 bisa 2, da 1 bisa 8. Wagga biyu tana shiga shidda, tana shiga takwas, sai ka jingine mana ita.
Yanzu tsakanin shidda da takwas za a gwada tsawo. Shidda ta yi daidai da takwas? A'a, babu tamasuli. Shidda na shiga cikin takwas ba ta raga ba, babu tadakhuli. Amma shidda na da rabi, takwas na da rabi, shi aka ce matawafuki agreement. To sai ka ce rabin shidda nawa? An rabin shidda uku sau takwas, 24. Ko kuma nawa an rabin takwas? Hudu. Hudu sau shidda sai ya baka nawa? 24. Sai ka fara da mata aure, takwas cikin 24 sau nawa aka samunta? Ta shiga sau uku. Shi asubu nan da Qur'ani ya ce a ba mata aure. Sannan kaka, shidda cikin 20 ta shiga? Ta shiga sau huɗu. Shi asubisin da kaga nasin hadisi ya ce kaga a ba kaka. Sannan ɗiya, biyu cikin 24 ta shiga har sau 12. To sai ka ce 12 ɗin ɗiya a tara da huɗu ɗin kaka.
14, 16.
16, 16 a tara da uku ɗin da an ka ba mata aure.
19.
To bari mu ajiye sunan don mu ji daɗin awo. Yanzu cikin 24 nawa ya rage mana?
Biyar.
To sai a dawo inda kaka da ɗan uwa, sai a ce to yanzu kai kaka kana son a baka sulusin abin da ya rage cikin biyar ɗin ga, a baka guda da rabi, ko son ka kai ku yi muƙasama a raba su biyu, sannan shi kai biyu da rabi, shi biyu da rabi, ko son ka kai a baka ɗaya bisa shiddan uwa kuɗi haka so huɗu? Wani ɗari bai ita aka ce masu ra'asul mali ya kaso. Saboda haka nan in ka ce muƙasama za ka yi, biyar ɗin za ka ba su kowa biyu da rabi rabi. In ko ka ce ka ba su sulusul baƙi, za ka ba shi ɗaya da rabi ne, tunda kaga su asulusun biyar. Amma in ka ce za ka ba shi ɗaya bisa shiddan wanda an ka kasa, shidda cikin 24 sau nawa ta ka shiga? Sau huɗu. Sai ya ce shi abin da ya kaso sudusu ra'asul mali. In ka je mai makutasar ya yi magana nan na shika magana wallahi, amma ba wurin istigraki ba ne. Da ka tafi cikin ka ba da kuɗin mutane walla kaga kwasar ka akai, ka ba da gado wanda bai gado. Yanzu kaga sai a ba kaka ɗaya bisa shidda. Da ka ce shidda cikin 24 sau nawa? Sau huɗu. To ce hudun da ka bashi a tara da 12 ɗin da ka ba ɗiya nawa kenan? 16. Ga huɗu ɗin kaka nawa kenan? A'a, 16, 20 a tara da uku ɗin da ka ba mata aure. 24 an dai ba 23. A ce ka kuro wallahi da ka tashi zero inda ba a raga ba. Ina fata an fahimta. Waɗanga su a halayen kaka guda uku. Ina fatan za a yi saving ɗinsu kuma a yi muzakara ta musamman. In ba haka ba, kamar wanda nace an raba gado sau 1000 ko kotu na sai sun yi kure 1000. Inda matsala take kuma sai a yi kotun a ce mai makuta kuma ɗungurungun kaga ba haka shi kan yawa. Duk in ka ji mai makuta da yayi magana almuqasama, to nan na shi ka magana. In ka ji yayi magana sulusul baqi, nan na shi ka magana. In ka ji yayi magana sulusul asmal, to nan na shi ka magana. Amma inda ta istigraqi sun yi ijma'i dan uwa bai gado. Inda an kabar dole sai an wa kaka aulin sulusi ne gaba ɗaya. Inda an kabar aqallu min sulusi, dole kaka la yanzilu an sulusi, sai ai mai aulin kwakwa haure an cika mai kuɗi ne. Inda an kabar sulusi ya ce ai da ma shi da ana gama shi da yaro ba yaro ba wallahi ko saboda haka bai yarda. To amma in aka saro mina sulusi ne, sai ka kasa ga haihai ya zaɓa ko ka zaɓa mai. In muƙasama ta hime tsoka ka ba shi sulusi nan, shi na da dama shi kai ka kotu. In kuma nan ka zaɓan mai kuma alhali kuma nan yake, saboda haka dai ana zaɓan mai kaga yana ana zaɓan mai kaga a hazzul umuru. Ina fata an fahimta. Kuma na ita a ƙarshen haɗuwar mu, kila ya ɗan ba da dama mai shakowa ko kuma na neman ƙarin bayani kaga, sannan kaga sai a yi insha Allah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Eh, ƙara faɗi. Eh, ai uku nisa na uku nan ne. Eh, wurin muƙasama. Eh, dama ai misalai na ai yanzu kai ana iya in ce ka kawo min misali 80. To kaga duk wanda ka kawo yayi ko bai ba. Yawwa, ina fata an fahimta. Kakka ji komai santa ta ina zuwa. Santa ta in mun ka hala cikin ayyukanta akwai horar da kaga ɗalibai, limamai, alƙalai. Sai nawa mutum tambaya 100 ko in kashe mutum 100 ban bar kuɗi bai raba bai kure ba, sannan duka bashi. Tun da dama cikin laktocin mu akwai a aka raba gado ba a san abin da mamaci ya bari ba. Wanda ka san haka na ranar Lahadi ta sama ta a gorogo insha Allah ko. A aka raba gado ba a san abin da mamaci ya bari ba. Mutum wanda ba area ta ba sai ya ga kamar out of point. Ba haka ba ne wanda ba area kata ba. In medical doctor na ya gama ce bai san ta bai ce tana da ciki. Sai dai ka ce sabo na magana ƙarya shi kawai nan bata ba ta so by experience ya ga alamomi kuma wallahi tana da shi. Ina wata an fahimta. Saboda haka wanga misali ɗaya ne da na kawo, kana iya kawo ko naka kuma abin da aka so dai a ga muƙasama kaga ita sauƙi. Ina wata ga fahimce.
Wallahu a'lam. To, ina jin ka.
Cikin tambaya.
Eh.
Na yadda ya ce jaddun abin da jaddun bintu, sai an kai ko an kai bracket.
Eh, nan yana nihin ƴan uwa na huɗu an ka bari. To kaga yan an ka ba waccan kasanta, abin da an ka rage kaka in ya ce dan uwa yake, kaga can shi annabiyat. Sai ya ce in dai haka ne walla to a bashi sulusun abin da ya rage. Su ko waɗancan kaga sai su kashe kansu, babu ruwa ne. Waɗanda ina fatan kana iya kawo misali 200 ko 300 ko dai makamanta haka ne. Ina fata an fahimta. Wallahu a'lam. To na ce nan shi dai a ƙarshen haɗuwan mu tambayoyi yau ta kai kai garwa kallahu. Ita a ƙarshen haɗuwan mu kaga ce insha Allah. Na ce wanda za mu yi gajajjerun hanyoyin raba gado guda huɗu, ciki har da aka raba gado ba a san abin da mamaci ya bari ba. Sani na wa galakta littafin da na rubuta mata, na same suna Aljaddu Sahihu da Larabci, kuma akwai na Hausa. Na to da yan ƙwarori da sauran wasu littafai waɗanda ba su da in mun ka gama wanda ya je yana so kaga sai shiga kwamitin masallaci. Sannan kamar wanda nace ina da wani platform wanda na same suna Gado Tsakanin Jiya da Yau. Wannan takarda da a hannunka, lamba ta da ta kare da 7040, da ita ne ka WhatsApp. Ka diba in ka ganin ka yi min magana kana cikin mamun Malam Usman, ka faɗi cikakken sunanka, kana son a saka cikin wannan group. Insha Allah zaka ga an saka duk inda mun kai wani program na gado sai zan a ce zaka samu kanka cikin insha Allah. Abinda mun kai daidai Allah shi ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah shi gafarta mana, ya nuna mana gaskiya gaskiya ta shi ba mu ikon binta, ya nuna mana banna banna ta shi ba mu ikon tuba kuma shi gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah, mun shiga gonakin ku ko yana kaiwa da can ko to sai ka ƙara matsawa a karmakal, ƙara matsawa, ƙara matsawa.
Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin wa ba'da. Assalamu alaikum. Abin da yasa ni tsayu nan don muwa mallan addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Duk abin da aka yi mallan yayi, duk abin da ta hona ya tafi sabilillah don dai mu gane abin da aka nuhi. To Allah ya sa mu gane. Shi kuma mallan Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya sa ilimin shi amfane shi duniyar lahira. Mu ma abin da mun ka ji Allah ya sa shi amfane mu duniyar lahira. Kurakuran da mun ka gabatar ko mallan ya gabatar Allah shi yahe masa. Abin da mallan ya daidai Allah shi ba shi lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu khairan.